Wato mata, abin da ba ku sani ba dangane da mu'amala da maza shine ba ku san me red line ɗinsu ba. Wato maza suna da wani jan layi wanda duk yadda kuke mu'amala da su, duk yadda suke son, duk yadda suke ƙaunar ku, matuƙar za ku haye wannan jan layin, to za ku na samun matsala da su. So wannan shi yasa kuke samun wahala sosai wajen mu'amala da maza. Wannan red line ɗin nasu shine mazantakarsu. Duk abin da zai taɓa musu ji da kansu, girmansu, mazantakansu, ikonsu, to wannan ba za su taɓa lamuntansa ba. Shi sa wani lokaci sai ga cewa babu gaira babu dalili kina ta faɗa da mijinki, baki sani ba, wataƙila wani kuskure ne, sai kika zo garin masa nasiha ko garin nuna masa kuskurensa, sai kika tsallake red line ɗinsa, kika tsallake mazantakansa. To daga nan sai kiga cewa ya ta kuntume miki, yana ta baki wahala a wasu ɓangarorin. To duk abin da zai taɓa masa wannan rujulan nasa, tunda Allah riga da ya bashi, ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, to kada ki yadda ki taɓa masa shi. In yayi kuskure, ki tabbatar da cewa kin san hanyar da zaki bi a nitse cikin kwanciyar hankali, babu nuna girma ko kafafa, ki nuna masa kuskurensa. Idan ya ce ayi gabar, to ayi gabar din. In ya ce ayi yamma, to ayi yamma. In kuma ya ce ayi gabar, kin tabbatar da cewa yin gabar ɗin nan kuskure ne, to ki tabbatar da cewa ki bi hanya mai kyau inda zaki nuna masa cewa bin gabar ɗin nan kuskure ne. Amma idan kika ki ko zaki bokare, to ki sani cewa zaki samu matsala da mijinki. Ba gazawa ba ne, ba kaskanci ba ne ki bi namiji, ki masa ladabi, ki masa biyayya, ki kaskantar da kai a gare shi. Wato mata, abin da ba ku sani ba dangane da mu'amala da maza shine ba ku san me red line ɗinsu ba. Wato maza suna da wani jan layi wanda duk yadda kuke mu'amala da su, duk yadda suke son, duk yadda suke ƙaunar ku, matuƙar za ku haye wannan jan layin, to za ku na samun matsala da su. So wannan shi yasa kuke samun wahala sosai wajen mu'amala da maza. Wannan red line ɗin nasu shine mazantakarsu. Duk abin da zai taɓa musu ji da kansu, girmansu, mazantakansu, ikonsu, to wannan ba za su taɓa lamuntansa ba. Shi sa wani lokaci sai ga cewa babu gaira babu dalili kina ta faɗa da mijinki, baki sani ba, wataƙila wani kuskure ne, sai kika zo garin masa nasiha ko garin nuna masa kuskurensa, sai kika tsallake red line ɗinsa, kika tsallake mazantakansa. To daga nan sai kiga cewa ya ta kuntume miki, yana ta baki wahala a wasu ɓangarorin. To duk abin da zai taɓa masa wannan rujulan nasa, tunda Allah riga da ya bashi, ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, to kada ki yadda ki taɓa masa shi. In yayi kuskure, ki tabbatar da cewa kin san hanyar da zaki bi a nitse cikin kwanciyar hankali, babu nuna girma ko kafafa, ki nuna masa kuskurensa. Idan ya ce ayi gabar, to ayi gabar din. In ya ce ayi yamma, to ayi yamma. In kuma ya ce ayi gabar, kin tabbatar da cewa yin gabar ɗin nan kuskure ne, to ki tabbatar da cewa ki bi hanya mai kyau inda zaki nuna masa cewa bin gabar ɗin nan kuskure ne. Amma idan kika ki ko zaki bokare, to ki sani cewa zaki samu matsala da mijinki. Ba gazawa ba ne, ba kaskanci ba ne ki bi namiji, ki masa ladabi, ki masa biyayya, ki kaskantar da kai a gare shi. Wato mata, abin da ba ku sani ba dangane da mu'amala da maza shine ba ku san me red line ɗinsu ba. Wato maza suna da wani jan layi wanda duk yadda kuke mu'amala da su, duk yadda suke son, duk yadda suke ƙaunar ku, matuƙar za ku haye wannan jan layin, to za ku na samun matsala da su. So wannan shi yasa kuke samun wahala sosai wajen mu'amala da maza. Wannan red line ɗin nasu shine mazantakarsu. Duk abin da zai taɓa musu ji da kansu, girmansu, mazantakansu, ikonsu, to wannan ba za su taɓa lamuntansa ba. Shi sa wani lokaci sai ga cewa babu gaira babu dalili kina ta faɗa da mijinki, baki sani ba, wataƙila wani kuskure ne, sai kika zo garin masa nasiha ko garin nuna masa kuskurensa, sai kika tsallake red line ɗinsa, kika tsallake mazantakansa. To daga nan sai kiga cewa ya ta kuntume miki, yana ta baki wahala a wasu ɓangarorin. To duk abin da zai taɓa masa wannan rujulan nasa, tunda Allah riga da ya bashi, ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, to kada ki yadda ki taɓa masa shi. In yayi kuskure, ki tabbatar da cewa kin san hanyar da zaki bi a nitse cikin kwanciyar hankali, babu nuna girma ko kafafa, ki nuna masa kuskurensa. Idan ya ce ayi gabar, to ayi gabar din. In ya ce ayi yamma, to ayi yamma. In kuma ya ce ayi gabar, kin tabbatar da cewa yin gabar ɗin nan kuskure ne, to ki tabbatar da cewa ki bi hanya mai kyau inda zaki nuna masa cewa bin gabar ɗin nan kuskure ne. Amma idan kika ki ko zaki bokare, to ki sani cewa zaki samu matsala da mijinki. Ba gazawa ba ne, ba kaskanci ba ne ki bi namiji, ki masa ladabi, ki masa biyayya, ki kaskantar da kai a gare shi. Wato mata, abin da ba ku sani ba dangane da mu'amala da maza shine ba ku san me red line ɗinsu ba. Wato maza suna da wani jan layi wanda duk yadda kuke mu'amala da su, duk yadda suke son, duk yadda suke ƙaunar ku, matuƙar za ku haye wannan jan layin, to za ku na samun matsala da su. So wannan shi yasa kuke samun wahala sosai wajen mu'amala da maza. Wannan red line ɗin nasu shine mazantakarsu. Duk abin da zai taɓa musu ji da kansu, girmansu, mazantakansu, ikonsu.
To wannan ba za su taɓa lamuntansa ba. Shi sa wani lokaci sai kiga cewa babu gaira babu dalili kina ta faɗa da mijinki, baki sani ba, wataƙila wani kuskure ne, sai kika zo garin masa nasiha ko garin nuna masa kuskurensa, sai kika tsallake red line ɗinsa, kika tsallake mazantakansa. To daga nan sai kiga cewa ya ta kuntume miki na ta baki wahala a wasu ɓangarorin. To duk abin da zai taɓa masa wannan rujulan nasa, tunda Allah riga da ya bashi, ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, to kada ki yadda ki taɓa masa shi. In yayi kuskure, ki tabbatar da cewa kin san hanyar da zaki bi a nitse cikin kwanciyar hankali, babu nuna girma ko kafafa, ki nuna masa kuskurensa. Idan ya ce ayi gabar, to ayi gabar din. In ya ce ayi yamma, to ayi yamma. In kuma ya ce ayi gabar, kin tabbatar da cewa yin gabar ɗin nan kuskure ne, to ki tabbatar da cewa ki bi hanya mai kyau inda zaki nuna masa cewa bin gabar ɗin nan kuskure ne. Amma idan kika ki ko zaki bokare, to ki sani cewa zaki samu matsala da mijinki. Ba gazawa ba ne, ba kaskanci ba ne ki bi namiji, ki masa ladabi, ki masa biyayya, ki kaskantar da kai a gare shi. Wato mata, abin da ba ku sani ba dangane da mu'amala da maza shine ba ku san me red line ɗinsu ba. Wato maza suna da wani jan layi wanda duk yadda kuke mu'amala da su, duk yadda suke son, duk yadda suke ƙaunar ku, matuƙar za ku haye wannan jan layin, to za ku na samun matsala da su. So wannan shi yasa kuke son wahala sosai wajen mu'amala da maza. Wannan red line ɗin nasu shine mazantakarsu. Duk abin da zai taɓa musu ji da kansu, girmansu, mazantakansu, ikonsu, to wannan ba za su taɓa lamuntansa ba. Shi sa wani lokaci sai kiga cewa babu gaira babu dalili kina ta faɗa da mijinki, baki sani ba, wataƙila wani kuskure ne, sai kika zo garin masa nasiha ko garin nuna masa kuskurensa, sai kika tsallake red line ɗinsa, kika tsallake mazantakansa. To daga nan sai kiga cewa ya ta kuntume miki na ta baki wahala a wasu ɓangarorin. To duk abin da zai taɓa masa wannan rujulan nasa, tunda Allah riga da ya bashi, ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, to kada ki yadda ki taɓa masa shi. In yayi kuskure, ki tabbatar da cewa kin san hanyar da zaki bi a nitse cikin kwanciyar hankali, babu nuna girma ko kafafa, ki nuna masa kuskurensa. Idan ya ce ayi gabar, to ayi gabar din. In ya ce ayi yamma, to ayi yamma. In kuma ya ce ayi gabar, kin tabbatar da cewa yin gabar ɗin nan kuskure ne, to ki tabbatar da cewa ki bi hanya mai kyau inda zaki nuna masa cewa bin gabar ɗin nan kuskure ne. Amma idan kika ki ko zaki bokare, to ki sani cewa zaki samu matsala da mijinki. Ba gazawa ba ne, ba kaskanci ba ne ki bi namiji, ki masa ladabi, ki masa biyayya, ki kaskantar da kai a gare shi. Wato mata, abin da ba ku sani ba dangane da mu'amala da maza shine ba ku san me red line ɗinsu ba. Wato maza suna da wani jan layi wanda duk yadda kuke mu'amala da su, duk yadda suke son, duk yadda suke ƙaunar ku, matuƙar za ku haye wannan jan layin, to za ku na samun matsala da su. So wannan shi yasa kuke son wahala sosai wajen mu'amala da maza. Wannan red line ɗin nasu shine mazantakarsu. Duk abin da zai taɓa musu ji da kansu, girmansu, mazantakansu, ikonsu, to wannan ba za su taɓa lamuntansa ba. Shi sa wani lokaci sai kiga cewa babu gaira babu dalili kina ta faɗa da mijinki, baki sani ba, wataƙila wani kuskure ne, sai kika zo garin masa nasiha ko garin nuna masa kuskurensa, sai kika tsallake red line ɗinsa, kika tsallake mazantakansa. To daga nan sai kiga cewa ya ta kuntume miki na ta baki wahala a wasu ɓangarorin. To duk abin da zai taɓa masa wannan rujulan nasa, tunda Allah riga da ya bashi, ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, to kada ki yadda ki taɓa masa shi. In yayi kuskure, ki tabbatar da cewa kin san hanyar da zaki bi a nitse cikin kwanciyar hankali, babu nuna girma ko kafafa, ki nuna masa kuskurensa. Idan ya ce ayi gabar, to ayi gabar din. In ya ce ayi yamma, to ayi yamma. In kuma ya ce ayi gabar, kin tabbatar da cewa yin gabar ɗin nan kuskure ne, to ki tabbatar da cewa ki bi hanya mai kyau inda zaki nuna masa cewa bin gabar ɗin nan kuskure ne. Amma idan kika ki ko zaki bokare, to ki sani cewa zaki samu matsala da mijinki. Ba gazawa ba ne, ba kaskanci ba ne ki bi namiji, ki masa ladabi, ki masa biyayya, ki kaskantar da kai a gare shi. Wato mata, abin da ba ku sani ba dangane da mu'amala da maza shine ba ku san me red line ɗinsu ba. Wato maza suna da wani jan layi wanda duk yadda kuke mu'amala da su, duk yadda suke son, duk yadda suke ƙaunar ku, matuƙar za ku haye wannan jan layin, to za ku na samun matsala da su. So wannan shi yasa kuke son wahala sosai wajen mu'amala da maza. Wannan red line ɗin nasu shine mazantakarsu. Duk abin da zai taɓa musu ji da kansu, girmansu, mazantakansu, ikonsu, to wannan ba za su taɓa lamuntansa ba. Shi sa wani lokaci sai kiga cewa babu gaira babu dalili kina ta faɗa da mijinki, baki sani ba, wataƙila wani kuskure ne, sai kika zo garin masa nasiha ko garin nuna masa kuskurensa, sai kika tsallake red line ɗinsa, kika tsallake mazantakansa. To daga nan sai kiga cewa ya ta kuntume miki na ta baki wahala a wasu ɓangarorin. To duk abin da zai taɓa masa wannan rujulan nasa, tunda Allah riga da ya bashi, ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, to kada ki yadda ki taɓa masa shi.
In yayi kuskure, ki tabbatar da cewa kin san hanyar da zaki bi a nitse, cikin kwanciyar hankali, babu nuna girma ko kafafa, ki nuna masa kuskurensa. Idan ya ce ayi gabar, to ayi gabar din. In ya ce ayi yamma, to ayi yamma. In kuma ya ce ayi gabar, kin tabbatar da cewa yin gabar ɗin nan kuskure ne, to ki tabbatar da cewa ki bi hanya mai kyau inda za ki nuna masa cewa bin gabar ɗin nan kuskure ne. Amma idan kika ki ko za ki bokare, to ki sani cewa za ki samu matsala da mijinki. Ba gazawa ba ne, ba kaskanci ba ne ki bi namiji, ki masa ladabi, ki masa biyayya, ki kaskantar da kai a gare shi. Wato mata, abin da ba ku sani ba dangane da mu'amala da maza shine ba ku san me red line ɗinsu ba. Wato maza suna da wani jan layi wanda duk yadda kuke mu'amala da su, duk yadda suke son, duk yadda suke ƙaunar ku, matuƙar za ku haye wannan jan layin, to za ku na samun matsala da su. Wato mata, abin da ba ku sani ba dangane da mu'amala da maza shine ba ku san me red line ɗinsu ba. Wato maza suna da wani jan layi wanda duk yadda kuke mu'amala da su, duk yadda suke son, duk yadda suke ƙaunar ku, matuƙar za ku haye wannan jan layin, to za ku na samun matsala da su. So wannan shi sa kuke son wahala sosai wajen mu'amala da maza. Wannan red line ɗin nasu shine maza. Wato mata, abin da ba ku sani ba dangane da mu'amala da maza shine ba ku san me red line ɗinsu ba. Wato maza suna da wani jan layi wanda duk yadda kuke mu'amala da su, duk yadda suke son, duk yadda suke ƙaunar ku, matuƙar za ku haye wannan jan layin, to za ku na samun matsala da su. So wannan shi sa kuke son wahala sosai wajen mu'amala da maza. Wannan red line.